Mijin Buzuwa kashi na 77. Mijin Zobuwa kenan, ɗaukar nauyi Anti Dahara, rubutawa Zainab Idris Makawa, wato Zainabu ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana ba. Ta zama wata hamshakiya a idon ta, mamaki suke dukansu. To ba tare da ɓata lokaci ba zan ce mu garzaya kawai cikin littafin domin jin yadda zai kasance. A madadin Zainab Idris Makawa da ta rubuto, Anti Dahara da suka ɗauki nauyi, ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, ai sauraro lafiya. Ya yi mamaki da safe da ya fito ya samu breakfast ɗin shi a dining. Na ajiye masa komai na koma ɓangare na. A lokacin da muka gama komai mun kammala mun rufe gidan mun fice daga gidan baki ɗaya. Ya tsaya yana mamakin inda muka je haka. Ya kira waya na bai shiga ba, ya kira wayan Altine, yana shiga ta ɗauka ya ce, ina kuka shiga ne Altine ko rufe gida haka? Muna makarantar su Khadija ne, suna taro yau. Ya kashe wayan ɗin ya fice ya koma ɓangaren Nafisa, inda Laraba ta ajiye Sadiya tana nan a wurin tana ta ihu har wannan lokaci. Ya ɗauki yarinyar ya ɓangaren shi da ita, inda Nafisa tana kwance tana ramuwar bacci hankalinta a kwance, bi ta da kallon takaici tare da bugunta ta tashi a sale ta farka a gigice tana kallon shi. Kin kyauta kenan a ce kina nan kina bacci kin bar Sadiya ita kaɗai a falo tana ta fama da kuka, baki damu da damuwanta ba. Sadiya me haɗi na da ita yanzu? Ai na riga na mayar da ita wurin hannun uwarta na ainihi kenan. Idan ba diyarta ba ce, ta ya za a yi ta riƙe ta haka kawai? Wani kallo ya mata na taƙaice ce, Nafisa kina da hankali kuwa? Wannan haukan naki da kike, ina kika taɓa jin an yi haka? To duk jahilcin da yake damun ki, ban ga laifin da yarinyar nan Khadija ta yi miki ba. Kulawa da ta samu ne kawai yarinyar nan yasa kika ga haka, tana kula da ita tsakani da Allah take tare da ke. Dariya ne ta saki ta yi tare da faɗin, kai ma dai ka sani ai dalili da za ta riƙe yarinyar nan haka. Wannan mai zubin ƴan ruwan ne za a zo a ce min wai ƴata ce, ni na yafe mata ita har ga Allah. Idan kika ce haka zaki yi kuwa. In dai haka ne to tabbas ba Sadiya ba, hatta Ihsan sai dai idan ki yafe mata ta zamo nata. A wurin Khadija za su zauna dukansu, tunda ke baki da hankali, na fahimci haka. Yana faɗan haka ya fice ɗauke da yarinyar a kafaɗan shi yana lallashin ta zuwa ɓangaren shi. Ba mu dawo gidan ba sai ƙarfe 2. Ina sanye da rigar mu na lauyoyi a jikina. Na tsayar da mota, yana tsaye suna magana da Yusuf. Su Altine suka fito suna ɗauke da yara. Fiskan shi a kaina har na fito daga motar ɗin na gaida su kamar yadda su Altine suka gaida su. Ban ma tsaya ba, Yusuf ne ce, yau dai kin fara fitowa a lauyanki na ainihi kenan. Na ce wallahi kuwa, ka san muna dab da gamawa yanzu, hutu za a ba mu. Daga haka na shige abina, Yusuf ya karɓi mami a hannun Altine, muka shige da gajiya a falo muka yada zango dukanmu. Abinci muka ci, inda ya shigo ɓangaren mu ɗauke da Sadiya. Ban ko kalle shi ba, ya ce tun ɗazu yarinyar nan tana gurina, da ƙyar na samu ta ɗan zafi dan ta kaɗan. Altine ku riƙe ta don Allah, a bata wani abu ta ci, domin na san yunwa take ji. Ba a bata abinci ba ga wahalan da ta sha. Na ce a'a, ba wurin uwarta aka kai ta ba tun da ta dawo ba sai ka kai ta ba. Ai tun da safe na ga aka kai ma uwanta. Ya ɓata rai tare da faɗin, Altine ki barta a nan kawai. Yana faɗan hakan kuwa da yayi hakan ya sa na ɗago na kalle shi, ina kallon shi tare da faɗin, ta zauna a nan kuma menene dalili bayan uwarta ta dawo? Ina dama don uwarta ba ta nan ne muke riƙe da ita. Kin ji maganan da na faɗa, a nan nake buƙata su zauna dukansu biyu. Yana faɗan haka ya juya ya fice daga ɗakin. Bin bayan shi ne da kallon mamaki tare da sauƙi ajiyar zuciya. Laraba ne ta yi magana tare da faɗin, ina ga da wani abu ne wanda ya faru a kan yaran nan yasa kika ga hakan ɗin. Kin san ba kirki ne da ita ba, amma dai mama an taɓa haka ne don Allah? Tunda dai dama uwar ba ta nan ne na riƙe su, to yanzu kuma ta dawo me yasa zai zo min da wannan magana haka? Altine ta ce maganar Laraba zai zo daidai, akwai alamun abin da ya faru a gaskiya. Matsalan gidan nan ya ishe ni haka anti, ba zan iya ba. Haƙurin da suka fara bani tare da faɗin dan ya ga kina riƙe masa yaran a wurinki ne, hakan yasa yake ganin yaran za su fi samun kulawa da jin daɗi da tarbiyyar da yake fata a gare ki. Shiru nai na kasa ci gaba da cin abincin gabaki ɗayan yunwan da na kwaso na ji duk sun fice daga raina. Na gyara jikina tare da saka buje a jikina, ready made ne ya zauna min daidai. Falo na fito domin kar damuwa ta yi mini yawa ne kaɗai. Ban daɗe da zama ba saƙo ya shigo mini, shine ya turo min saƙon wai na yi mishi list ɗin abin da muke buƙata.
Na share zancen kawai na ci gaba da abin da nake. Na ce, "Anti, yau ina ga kaman kun wahala da yawa, bari zan ɗan fita yanzu da yaran nan gida, zan dinga barin ku tunda dai sun yi wayo." Altina ta ce, "Waɗannan yaran ɗin a haka da kike ganin su da yadda suka taso nan ne za su zauna a gida? Idan suka samu madara za su zauna, sai mu gwada ko na sati ne mu gani." Shikenan, babu damuwa. Mahaifinsu dai ya ce babu wani abu ne, kun yi magana akan haka? Na ce, ba na ce satin nan za mu zauna a makaranta ba, don za mu shiga ba na ce za mu zauna ba, saboda a satin nan za mu fara zuwa kotu. Kin ga kenan kuwa fita da su ba zai yiwu a gare ni ba. Laraba ne da gulma ya ciyo ta ta shigo ta fara faɗin, "Ina ganin mutane biyu kawai aka dawo." Altina ta ce, "Ni tunda suka dawo dai ban ga ɗayan ba, domin har ita uwar gari da taso." Ihsan ne ta shigo ɓangaren mu da kuka, uban nata ya shigo yana zare mata ido ce, "Idan na sake ganin kafanki a wurin su sai na ɓaɓɓalla ki." Yana fita Nafisa ta fito ta shigo ɓangaren nawa da zimmar masifa, nan ta ja ta tsaya ta fara bin ɓangare na da kallon mamaki. Can ta basar ta ce, "Ihsan, taso mu tafi, ba za ki zauna a gurin wannan matsafiyar ba." Ya dai bar mata wannan da ta sauya mini ita ta ƙarisa ta a nan, idan ta iya yi sai ta yi abin da za ta yi mu gani da ita kafin gobe. Yarinyar tana nan ta maƙe hannu ta ƙi zuwa, tana matsowa da zummar za ta ja ta. Ta sa wani uban ihu ta nufo gurina tana kuka, tsayuwa ta yi tana kallon mu. Na ce, "Ihsan, tafi wurin mamanki, kin ji?" Ai kuwa ban gama magana ba, na ɗauka za ta zo da wani abu ne tunda ta fara masifa, tunda ba ke kika haifa min ita ba. Na ce, "A'a, to yanzu gorin haihuwan bai wuce ba ne? Tunda dai kin tabbatar da ni ɗin ba juya ba ce, kin ga dai lokaci guda biyu na haifo." Ina magana kamar bana sanyi tare da ɗaukan yarinyar da take kwance a jikina tana kuka, domin kuwa waɗannan yarinyar da yaran da kike gani kin haifa saboda su ɗin ne har kike wani abin nan. Waye ya sani ma ko wani bayahudin ne kika je miki ciki? Murmushi ne na ce, "Allah sarki, to ai babu wani bayahude da ya min ciki bayan wanda dai kike hauka a kansa har kike wasu abubuwa. Wataƙila baki iya kwanciya ba ne yasa kika haifo naki a haka. Don haka ki fice min daga ɓangare na kafin ranki ya ɓaci a gidan nan yanzu. Zan yi miki shegin duka a gidan nan." Ya dai? Ya dai kan ya riga ya bani, kuma dole ne ki bani abina kuma ba, tunda dai ba ni na baki ba ko? Na ji kina magana akan Ihsan kaɗai. Ki kwashi tarkacen ‘ya'yanki ki tafi da su, ni ma bana buƙatar hayaniyan nan naki, ya ishe ni. Yara dai ina da su, kar ki tayar min su daga bacci. Haushi da takaicin maganan da na yi ne ya kama ta auren ta ce, "Saboda waɗannan yaran ne kike ganin kin haifa, to shikenan, daga kansu ki bari su girma mu gani mana." Tabe bakina ne na ce, "To sai dai ta Allah ba taki ba, idan dai da rai da lafiya to kamar gobe ne. Ki sha kuruminki, yadda ya girma, yadda kowa ya girma haka za su girma cikin yan uwansu." Ta rasa me za ta ce ne ta fice daga wurin. Altina ta ce, "Dama na faɗa miki akwai wata a ƙasa, ki ƙyale su mu ga iya gudun su a gidan nan. Yanzu ma kin gani, ki gode wa Allah don ta wulaƙanta, don ta riga ta wulaƙanta, ko yanzu ki gode wa Allah. Gashi nan kin ga dai yaranta ƙiri-ƙiri miji ya hana su zama a gurinta. Wannan ma ci gaba ne a gare ki, ki ƙara gode wa Allah." Wannan yabon ai da wahala anti. Anti, a ce wai an ɗauki tilin yara an ɗora ma sai sun girma su ma su kama uwarsu. Ke dai don Allah ki ci gaba da abubuwa tunda hayaniyan ba mu buƙatan shi. Na gani ko a nan ma ai riba ne a gare ki, tunda duk wani laruran su dai yana hannunki. Murmushin takaici ne na ce, "Wannan ni fa ba shi ne a gabana ba, har ga Allah. Na riga na dogara ga Allah ne kuma na miƙa lamura na gare shi. Idan rabona yana wurin shi, shi zai bani. Idan rabona a wurin shi yake, ko baya so Allah zai sa shi ya bani." Shiru falon ya na wani lokaci, na miƙe tare da faɗin, "Bari je na ɗan huta a ɗaki, idan kuma da wani abu sai ku min magana." Suka bi ni da kallo inda na shige ciki. Laraba ta ce, "Allah sarki, mace mai haƙuri kenan fa, tana komai nata, rayuwa sai a hankali. Haƙiƙa mace mai haƙuri a gidan aurenta tana cin nasara ba kaɗan ba. Maganan ki gaskiya ne ba kaɗan ba." Altina ta ce, "Haƙurin yarinyar nan yana da yawa, ba za ka ce za a samu yara masu haƙurin ta ba a halin yanzu. Gaskiya kan zai wuya. Ai da ba dan dalili ba da na ce wani abu."
Nan dai suka zauna suna zance na, ina ciki ina jin su. Bayan na idar da sallah na jawo wayata na faɗa wa Maryam abin da ke faruwa. Ba mu samu keɓewa a makaranta ba. Ina gama waya a daidai lokacin da ya shigo. Babu sallama balle in ji shigowar shi, sai muryar shi na ji yana faɗin, "Baki ga saƙona ba ne ɗazu?" Na ce, "Eh," tare da juyar da kaina gefe guda na bar kallon shi. Ya ce, "Da ke fa nake magana." Na ce, "Ba ni da buƙatan komai ne yasa ka ga ban baka amsa ba. Da ina da buƙata ai ka san duk abin da ya dace a yi a gidan ɗin." Bai iya furta min komai ba domin yadda yake jin zuciyar shi a lokacin tamkar zai fashe ne. Hakan kawai ba tare da wani abu ba. Na ce, "Ki faɗa min abin da kuke buƙata." Shiru ne ba tare da na bashi amsa ba. Na matsu ya fice min daga ɗaki. Ya sake faɗin, "Baki je ni ba ne ina magana?" Ya yi magana a hasale. Na ce, "Ka siyo mana abin da ka san dai muna da buƙata, ko kuma ka siyo mana abin da ka siyo mana last time kafin ka yi tafiya, shine kawai. Sai madaran yara da za a siya musu." Bara in faɗa miki, ba zan ɗauki wannan tsiwon naki ba yanzu. Bai kai ƙarshe ba na ce, "Ba sai ka faɗa mini ba, tun da dama ga alama ya nuna kansa. Domin na fahimci ko ƙaunar gani na ba ka yi a kusa da kai. Don haka me zai hana ni ma na kama kaina da kai, tunda ba dole ne sai na yi zauna da kai ba. Zaman biyayya nake a gidan nan, ka san da haka. Kana ja min tashin hankali da fitina babu gaira babu dalili a gidanka. Ta ya za a yi ina zaune ba na shiga shirgin ku, amma haka kawai ku zo kuna damuna kuna shiga nawa? Haƙuri da juriya da biyayyan da nake yi ne ba ku gani ko? Kai ma ba ka ganin hakan. Duk hanyar da zaka bi ka cizguna min ka wulaƙanta ni sai ka yi. Menene laifina? Mene maka da zaka ringa yi min abubuwan da ba haka ba? Ka ɗauki karan tsana ka ɗora a kaina saboda kawai kana so ka cusa min baƙin ciki da tashin hankali a zuciyata. Ya isa haka, ya isa haka. Na ce ya isa haka. Kin faɗi abin da kike son faɗi, kin gaji da ni. Wannan dalili yasa kike min abin da kika ga dama, kin gaji da ni ko? To ki sani, zama a gidan nan daren dan babu abin da zai fidda ke a gidan nan. Yanzu kika fara, domin kin shigo gidan nan har abada babu fita kenan. Murmushin takaici ne na ce, "Tun da kai ne autan maza ba, dole zaka ce na shigo babu fita kenan. To ka sani, ni ba na ɗaya daga cikin irin tarkacen matanka da kake tsayawa za su tsaya su ɗauki renin hankali da cin kashi a kanka. Ba zan ɗauka ba. Na sani ai, na san wace ce ke, tunda na riga da na san halinki, na san halinki wadda ke kanki baki kai ga sanin hakan ba. Wannan kuma kai ta shafa, kamar yadda ka ce ba za ka ɗauki halina a yanzu ba, ina so ka sani ba zan ɗauki halinka ko na matanka a gidan nan ba. A daidai nake da kowa daga cikin ku, zan yi duk abin da zan yi." Lallai kam na yadda Khadija wuyanki ya isa yanka. Na ce, "Ai ba yanka kaɗai ba, har daddatsawa ya isa. Za ka iya ma in ka shirya ka daddatsa shi ka gani." Ni fa ba ni da lokacin wannan surutun naki na ɓatawa, ki kawo mini abinci. Ba zan kawo maka abinci ba, ka je wurin matarka mana, wadda kake gani ita ce kaɗai take da ido da kwalli a gare ka a halin yanzu. Dama ku maza haka kuke. San ba mutunci ne da ku ba, kun fi son macen da za ta tayar muku da hankali sai a zauna lafiya. Sai da ya kai bakin ƙofa ya wani murmushin takaici ya ce, "Shi yasa ke ma kike so ki gwada latsa ni? To bara in gaya miki, ke idan kika ce za ki yi hakan, matuƙar wahala za ki sha. Haka ka ce ko? Ai kin ji abin da na faɗa. Na san baki buƙatar maimaiti. To me dalilin ki na ƙin shiga motar da kuma na saya miki?" Saboda ba da zuciya ɗaya ka saya mini ba, me zai sa na shige ta? Me amfanin haka? An gaya maka ban sani ba ne? Kallon mamaki ya mini ya ce, "Haka kika ce ko? To na ƙara ganin kin shiga wannan motar da take ɓata min rai a gidan nan mu gani. Wannan kuma kai ka sani, ita aka bani da zuciya ɗaya, don haka ita zan shiga, ba wai wanda kai ka saya min ba. To mu zuba mu gani, za mu zuban ko ai." Ya tura ƙofa ya fice a hasale. Na ce, "Ka kasance dai mijinta ce kawai, matarka ne ta ɓata maka rai ka zo ka ce za ka huce a kaina saboda ni ce marainiyar wayanka." Da safe lokacin da na gama shiri na, na shirya, na ɗauki makullin mota na, na fita, na tarar da wayan babu motar. A hasale na shiga gida na yi ɓangaren shi, ban yi mamakin ganin ƙofar shi a buɗe ba, mai yiwuwa a haka ya kwana yana jira na. Yana a kwance yana waya, na banko ƙofar ɗakin, wani kallo ya min ya ci gaba da wayan shi. Ina tsaye ina jira ya gama. Ina jiran shi ya gama waya ne mu yi daron mu. Ina jin ya gama na ce, "Ina ka kai min mota na malam? Na fito ban gan shi ba." Yace, "Na sa an fitar min da shi a gidana ne saboda tarkace ne, ba za ki ƙara shiga ba." To wani mota kake so in ƙara shiga wadda na saya miki? Na gaya maka ba zan shiga wannan motan ba.
Idan kuma ba za ki shiga wannan ba, to lallai ba ki son fita a gidan nan kenan, ba za ki fita ba. Kin babban motarsa da ake jan shi yana gefen shi, na sa hannu na ɗauka na fita. Na yi tunani zai min magana ne, da shi na fita na tafi makaranta. Da ke yau kotu za mu je yin gwaji na farko, sai da muka je school muka haɗu da Maryam muka wuce kotu. Ƙarfe 5 na dawo gida, na tarar da Nafisa tana magana da wasu bakinta, ana shigowa kallo ya dawo gare ni. Na fito a gajera ta da jaka a hannuna ɗaya, hannu ɗayan kuma riƙe ne da rigar mu irin na lauyoyi na wuce. Wata na ji ta ce, "Lallai kam kin ga illar barwa kishiya gida kenan." Ta ce, "Ai ni wannan kishiyar yarinya, shegiyar yarinyar, na rasa yadda zan yi da ita. Ya zaki da ita banda ki kauda ita daga duniya kawai? Wata tsiyar ce. Kafin nan ai shi mijin naku zaki san yadda zaki yi ki ƙara akan menene ya bata wannan dama haka. Kina menene har ma yake hakan yake faruwa? Ki dubi fa motar da mijinku yake shiga ta zo take abin da take so." A daidai lokacin AA ya shigo kenan yana ƙoƙarin shiga wanka, sai ga ta ta shigo a hasale ta ce, "Samad, abin naku har ya kai can ne? Zaka ba wa yarinya yar iskan nan motar ka tana shiga dan an maida ni banza ko me? Amma dai kin san matata ce ita ko? Tana da iko ta duk yadda ta ga dama da kayana. Ke ma da kike ɗaukan motar cikin motoci na ki ɗauka ki yi amfani da shi, akwai wanda ya hana ki ne? A baya kina abin da kike so. To amma ai ban taɓa ɗaukan motan ka ba. Cikin motocinka nake ɗauka. Wannan motar ai baka ba wa kowa ita. Matata ce ita, don ta ɗauka ba wani abu ba ne. Mota dai nawa ce, don haka babu dalilin da zai sa kuma a ce za a hana ta shiga." Yana faɗan haka ya shige banɗaki ya bar ta a wurin. Sam ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ta shiga motar da ni ban shiga irin shi ba. Ta yi ta haukanta, yana jin ta ya ƙyale ta. Ɓangaren ta ta nufa, ganin ta ɓangaren ta ta nufa, sai ganin ta faɗo kawai ta faɗo mana a lokacin. Ina rungume da ‘yarta Sadiya ina ba ta abinci, ta ce, "Ki bani kin motar da kika fita da shi. Kina da hankali ko da zaki zo min babu sallama kamar wata mahaukaciya? To idan kina da ƙarfin da zaki kwaci kin ɗin ki kwata, an ki a baki motar. Kuma mota ta zamo mallaki na da yau, daga yau in ga wadda zai wani abu. Na fahimta kina jayayya da ni ne fa a gidan nan ashe? Wato kin fahimci hakan sai yanzu kika gane hakan kina jayayya. To ai jayayya ya ƙare tunda na mallaki abin da kika kasa mallaka. Kina nufin kenan dan kin haifi ɗa namiji a gidan nan ne zaki min gori akan haka?" Nace, "Ka ji wata jahilar banza kuma. Aihuwan ɗa namiji shine abin yin gori kenan? Dama aihuwan ɗa namiji da na ya tsole miki ido. Ya salam. Bana shishige a lamarin Ubangiji, bana shishige a lamarinsa. Idan kina da ƙarfin ƙwata kuma kin mota, ki zo ki ƙwata a hannuna. Ka jiya min mata da rashin hankali da rashin son zaman lafiya. To bara ma in faɗa miki, duk yanda kike ganin kin kai da shige da ficenki a gidan nan, dama na baki kafin kuma in zo na ƙwace daman. Ni a wurin Allah na dogara kuma na miƙa lamurana a gare shi. Idan da abin da zaki iya, bismillah, ki tashi ki je ki ta yi. Mota dai a halin yanzu ta zama tawa." Ta yi ta zage-zagenta, babu wadda ya kula ta. Altine ce ta so ta kula ta. Daga hakan na yi mata magana, bata ƙara tanka mata ba. Yana zaune ta dawo ɗakin shi, cikin tsawa take magana inda ta gama tana yi, saboda ta san halin shi zai mugun saɓa mata ba kaɗan ba, don yanzu da zaran ta dame shi to ƙaramin aikin shi ne ya daka ta. Da mamaki take kallon shi haɗi da tunanin kuɗin da ta je ta kashe a kan shi, to gashi komai ya lalace mata. Ganin yana yi mata abin da take buƙatar yadda abin da ya ga dama tun dawowanta. Fitinan yau daban na gobe daban, duk da kuwa bokanta ya ce mata za ta ga canji sosai idan ta koma. Babu abin da ta gani sai tashin hankali da fitina. Tana dawowa gidan ɗin banda fitina ba wani abu. Nan ta koma ɗakin da ta kira boka Yalliya, tana faɗa masa abin da ke faruwa, cikin yaren su take magana. "Har yaushe kika koma gidan? Idan da ban miki aikin ƙwarai ba, ta ya za a yi ma ki koma gidan? Ba aikin da na yi ne yasa har ya zo mai da ke ba." Haƙuri ta bashi akan gajin haƙurinta da ta gani, ta kashe waya tana ajiyar zuciya, ta fara tunani da wa za ta fara a cikinsu ne kafin maganin ya fara mata aiki. Lallai kam da wannan yar iskan banufiyar zan fara. Wannan kenan. Sati 2 na ɗauka ina amfani da motar AA bai ba tare da ya tambaye ni ya ce min komai ba, ni ma kuma ban kula ba. Da ke ba zama nake a gidan ba, kullum muna shiga kotu, hakan yasa ban damu da lamarin kowa a gidan ba.
Yau dai na dawo a gajiye, ba abin da nake so irin na kwanta na huta, na watsa ruwa na yi bacci a bina. Hakan kuwa yana da wuya. Ina farawa ina saka riga kuwa sai gashi ya faɗo. Cikin ɗaure fuska na gaishe shi, ya amsa tare da faɗin, menene hujjanki na fita ki bar yaran nan a gida? Yaran nan sun yi wayo, babu dalilin da zai sa sai na fita da su. Idan dai fa ba za ki fita da su ba, to dole sai dai ki bar zuwa school ɗin nan. Ta ya za a yi za ki riƙa tafiya kina bar min yara a gida? Amma fa ka san cikin satin nan baki ɗaya kotu muke shiga. Ba na son hakan. Ban san me zai sa za ki bar min su a gida ba. Me yaran nan za su tare miki idan kika tafi da su? Na ga ba ciki za ki shiga da su ba, masu kula da su suna waje. Saboda ba kai suke tsotsan jikinka ba shi yasa kake gaya min wannan magana haka? To ba zai yiwu ba. Muddin kika ce ba za ki fita da su ba, to sai dai ki haƙura. Na fasa, me kake nufi daga ciki? Duk abin da ya miki, karatun kenan kake nufi? Ƙwarai kuwa, tunda na ga kin ɗauke shi fiye da komai a zuciyarki. Yaran nan dai a gida zan bar su, babu dalilin da zai sa na riƙa fita da su. To idan kuma kika bar su a gida, tabbas za ki bar karatu. Washe gari ma haka na fice ba tare da na ɗauki yaran ba. Ya mini kira har uku ban ɗaga ba, sai da aka gama shari'an da muke saurare sannan na fita na kira shi. Me na faɗa miki ne jiya, Khadija? Na ce, me ka faɗa mini kenan? Oho, ban faɗa miki cewa kar ki fita ki bar min yara a gida ba? Ka faɗa mini mana, to don menene zan fita da su? Don me kika ƙetare umarnin da na baki? Kenan umarnin bai da muhimmanci? To muddin ba za ki fita daga yaran nan ba, a matsayina na mijinki na katse wannan karatun. Mamaki ne ya kama ni, domin na ga kuwa ya yi katarin ma abin nan ne kuwa da nake da ya ganni ma haka. Don me ma zai tsiro min da wannan fitina? Da karatu na fa ka ganni. Duk abin da ake sai tunani nake a raina. Ƙarshe dai kawai na kashe wayan tare da tunanin abin da ya kamata na yi, ba tare da na faɗa wa kowa abin da na yanke a raina ba. Na kira layin Alƙasim, yana ɗauka. Na ce, kana ina ne? Tun da ya ƙare CO ɗinsa Amina yake zaune, babu aikin da yake. Ina kiran shi yana ɗauka. Na ce, ka shirya ka zo, ina da buƙatar wani abu. Kar kuma ka faɗa wa kowa cewar wurina za ka zo, kai kaɗai. Kar ka sanarwa ko Umma abin da za a yi, ina buƙatar zan aike ka. Bayan mun fito, ban tsaya ko ina ba, na nufi gida, na je na shirya, na tattari iya kayan da nake buƙata da duk abin da na san za su min amfani. Alƙasim na isowa ya kira ni ya sanar da ni ya iso. In ce, to ka je ka kama hotel, zan turo maka da kuɗin ka kwana, da safe zan kira ka. Hakan kuwa aka yi. Na ci gaba da mu'amala da mutane tamkar babu abin da ya faru. Ya dawo ya zo, ina zaune ina ba wa yara nono, su Altine suka gaida shi da dawowa. Ya kalle ni tare da faɗin, kin mai da maganan da na yi miki banza ko? Na dago kaina na kalle shi haɗi da mai da kaina kan yarinyar da ke shan nono. Ban sai da shi uffan ba, su Altine suka miƙe suka bar wuri. Ya matso inda nake tare da rage tsawon shi, ya dawo ya fara zazzaga mini masifa, yana faɗa yana nanatawa, idan har zan ƙara fita na bar masa yara to ba zai yiwu ba. Na rufe ido na ce, kai, na fa gaji da wannan wahalan da kake ɗora min, na gaji da auren nan, ka sake ni in tafi gidan mu mana. Me kake min abin da ka ga dama haka? Allah dai ya sa. Ni fa a gidanmu ka ganni kake so na, ni ba yar iska ba ce balle ka ce a yawon banza ka ɗauko ni ko a wurin yawon ta zubar. Ka san inda ka ɗauko ni, ka san iyayena, don haka kar ka kuskura ka ce za ka cutar da ni ta yadda ba haka ba. Kullum kai kenan mutum ba ka son zaman lafiya, ba ka son kwanciyar hankali, kullum kenan kai ba a maka daidai ba a rayuwarka. Da karatu na ka ganni ka ce kana so na. A halin yanzu da na kusa kammala karatun ne zaka ce wani ba zai yiwu ba. Shiru yayi yana kallo na da mamakin yanda na buɗe masa wuta nake ta masifa, dan ban taɓa mishi irin abin da na yi mishi a yau ba. Ce, oho, idan makaranta ne dai daga yau kin daina, kin daina shi. Ban ga amfanin karatun da kike yi ba, da menene zan je karatun ɗin ne zaki yi ko kuma zaman aurenki? Na kashe wannan karatu daga yau. Ba tare da na kula shi ba, inda ya gama faɗin shi ya fice daga wurin ɗin. Wasu hawaye ne na takaici da baƙin ciki suka zubo daga idona. Altine ta fito ta same ni ta ce, Khadija kenan, halin namiji kike yi wa kuka? Tunda har yayi miki haka to ki bar shi a haka mana.
Haka ta ƙara maganganunta, ban tanka mata ba. Na kwanta da wuri saboda shirin da na shirya a raina ba tare da na sanarwa kowa ba. Ina kwance har bacci ya nasarar sace ni. Asuban farko kuwa a kunne na. Zuwa ƙarfe 7 na gama komai, na ce Laraba ta biyo ni da Al'amin. Na ɗauki mami ta kai min su wurin mota tare, tana faɗin, tare za mu je ne ko kuma menene? Babu wanda zai kula miki da yaran nan fanci, kar ki damu, ba makaranta zan je ba, unguwa zan je in dawo. To Allah ya tsare, na amsa da amin. Ta sa mini yaran nan na rufe mota, sai dai ƙaran buɗe gate ɗin da ya ne yana mamakin waye zai fita da safen nan haka bayan ya sa doka a kan hakan ɗin. Ita Nafisa dai ya san ya hana ta fita ko ina tunda ta dawo, hakan ya kashe masa komai da komai na fitina wadda ya yi hakan ɗin domin kaiwa akan hakan ɗin kuwa. Ban yarda da wannan dokan ba, hakan da ya sa da ya kafa mini sai tsayar da karatuna da yake so ya yi. Ina dab da gamawa. A inda na gaya wa Alƙasim ya jira ni, a nan na same shi yana jira na. Ina isowa wurin na bashi makullin motar, na ɗauki yarana na koma baya, na ce mu je. Da mamaki yake kallo na, ina za mu je? Ka tada mota mu tafi. Ba tare da ya ƙara tambaya ta bai tada mota muka kama hanya. Sai da muka tashi barin garin Abuja na ce mishi ka tafi da ni birnin Kebbi. Daga hakan bai ƙara magana ba saboda ganin babu fiskan hakan ne. Shiru muka yi sai da muka yi tafiya mai nisa kafin nan. A can gida ko bayan ya gama shirin shi je wurin Nafisa suka gaisa, ya fita zuwa ɓangaren su Altine suka gaisa, inda ya je ƙofa na a rufe. Altine ta ce da shi na fita ai tun da safe. Ya tsaya da kallon mamaki tare da tambayan yaran fa ta fita da su. Ya juya wurin ƙofar sai da zai fita kuma can ya dawo. Bata faɗa muku inda za ta je ba ne? Altine ta ce bata faɗa mana ba, zancen da muke kenan, kila dai ba makarantar za ta shiga ba, mai yiwuwa wani wurin za ta je, shi kenan babu damuwa. Ya fita da jin zafin abin da na yi a hakan, ya ɗauki wayan shi ya kira layi na a kashe. Duk layukan da ya sani ina amfani da su ya kira a kashe. Ran shi a ɓace ya tafi ofis. Tun muna tafiyan daɗi har muka dawo tafiya rashin daɗi, domin daga Abuja zuwa birnin Kebbi ba ƙaramin tafiya ba ne. Mun yi tafiya mai nisa har muka shiga birnin Kebbi. A nan na fara masa bayani inda muka je, daidai iya inda na sani ya ƙare. Muka fara tambayan mutane garin Kaoje. Mutane suka ci gaba da mana kwatance duk inda muka je, a haka har Allah kai mu garin Kaoje lafiya. 5 da wani abu muka shiga cikin gari. Gidan Liman Hamza, Malam Liman Hamza muka isa, inda muka tambaya aka yi mana kwatance har ƙofar gida muka je muka tsaya. Ganin ba su san da mu ba ne, ga wata katuwar mota da ta zo ne yasa suka zo. Gashi wasu da dama ba Hausa suke ji ba, mafi akasarin su yaren Fillanci suka iya. A ɗan gajeren yaren Fillancin da na iya muka yi magana, na yi musu gajeren bayani suka gane inda nake nema. Take aka shigar da mu wurin. Nan fa gida kaure da murna na zuwan ƴan uwansu daga Niger State da suka zo. Ɓangaren tsohon nan aka kai mu, wato Malam Hamza. A nan aka sauke mu, daga ni sai Alƙasim da yarana. Mun yi murna sosai, su ma sun yi murna da ganin mu. Inda muka shiga muna nan ƴan uwa suka zo suna muna gaisawa. Dai da ya kalli inda nake fakin na mota bayan ya dawo bai ga ni ba. Gajiyan da ya ɗebo da yunwa duk suka fice mishi. Bayan ya je ya watsa ruwa ya magariba ne ya zo ɓangare na yake tambayan su Altine ina nake, suka ce tun fitan safe fa har yanzu bata dawo ba. Da mamaki ya maimaita abin da ta ce, bata dawo ba fa kika ce, ina ta shiga kenan da yaran nan? Altine ta bashi amsa ba tare da ta sani ba. Ya juya ya fice daga ɗakin yana jin ɓacin rai fiye da na safiya. Waya na ci gaba da gwadawa har yanzu dai a kashe. Abin duniya ya taru ya masa yawa. Ran shi ya ɓaci, ya sha alwashin sai ya ɓata min rai matuƙa idan na dawo, tunda dai ba mu yi hakan ba. Ƙara shigowa ya yi ƙarfe 9 saura ya sake tambayan su ko shin na dawo. Hankali a tashe Laraba ta ce babu fa labarin ta har yanzu. Gaban shi ne mugun faɗuwa tare da faɗin to ina ta shiga. A ran shi na fili cewa yake oke, idan ta shigo ta same ni a wurina. Abinci Altine ta kai masa, domin kuwa a ranar ne ce da girki. Ban ma sanar da su inda zan je ba, don haka ba tare da na damu ba suka yi girki suka sami shi, inda ya ce a tafi da abincin ba zai samu ci ba. Shiru shiru har ƙarfe 9 yana trying na layi na a kashe. Har lokacin hakan yasa ya kira Momi yake tambayan ta ko na zo garin Kaduna. Momi ta ce ina, bata gane me yake nufi ba. To bari dai a duba gidan ya Amina ko nan ma bata yi tsammanin hakan ba, dan ya Amina ta kira ta ta faɗa mata inda zan zo, ai za ta sanar da ita. Ta sake tambayan wani abin ne ya faru baban gida da za ta zo baka san da inda ta je ba, tun yaushe ta fita daga gida.
Kasa ba ta amsa yayi, don kuwa a yadda yake ji a ran shi lallai kuwa zan kira momi, kada ma ki faɗa wa Hajiya don Allah abin da yake tafiya, barin kira Abba, zan miki bayani daga baya. Shikenan. Ga shi dai ba shi da lambar Maryam, yana son ya kira ta ba hali. Yusuf ne ya faɗo masa a rai, ya san da wuya idan ba shi da layin Maryam domin ya ga suna ɗasawa. Nan take ya kira shi ya ce yana da shi. Da fatan dai lafiya, ya faɗa masa abin da ke faruwa, ce to me yasa baka neme tun ɗazu ba? Ya ce ka bari kawai, abin ne ya zo min a wani irin yanayi, hankali na ya tashi. Nan dai suka yi magana inda ya ce to bari ya kira Maryam ya turo masa layin kawai. Maryam ta yi mamakin jin bana gida, ban san inda ta shiga ba, gashi ban yi maganan komai da ita ba, don haka ita ma hankalinta ya tashi sosai. Idan na san inda take, idan kin san inda take da Allah ki sanar da ni, idan da wani layin ta kuma ki kira. Ya ɗauka abin wasa ne, sai gashi ya zamo gaskiya. Har safiya dai babu wanda ya san inda nake, hankali ya tashi ba kaɗan ba. Duka duka a nan zan huta. Shi ma wannan sai mu garzaya zuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni ai na san inda take, ku kira ni mana ku tambaye ni banzaye. Dan Hamza ke muku fatan alkhairi, a huta lafiya, sai mun haɗu a cikin littafi na gaba, Mijin Buzuwa.